Masu sauraro, barkanmu da warhaka, kuma sannunku da sake kasancewa da mu a cikin littafi na mai suna Tuntuɓen Harshe, babi na 24. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nan ta ɗago a gigice tana tura mutane a jikinta. Asalin hawaye, razana da kuma borin kunya da tsana suka zarya a kan fuskanta. Tana huci kamar za ta shiɗe. A hasale ta ce min, "Bitch, you slap me, you slap me, you slap me, how dare you?" Ta wani hayyaƙo a haukace za ta kamo hannu ta. Sai matan suka jawo ta baya. Kokowa ta shiga yi da su tana cewa sai ta mare ni. Ina tsaye kam ina lura da duk borin da take yi. Asad duk sai ya rasa abin da zai yi da mu. Surutanmu duk shi ya kore wajen. Baƙaƙen maganganu masu dagargaje ƙimar mutane nake yaɓa mata akan abin da ta yi ɗin. Ban damu ba and I'm right, shi yasa abin yake cizon brain ɗinta. Take ta daɗa fita hankalinta. Asad is her kamar kuma har abada ta san ba za ta iya shi ba, sai dai da cutarsa za ta yi. Na yi ƙoƙari sosai wajen nuna mata yarintarta da ƙasƙancinta akan abin da ta yi. Well, not all men who act gently with girls are pretty. Some mothers raising their son well. Na ce ta daina ruɗin kanta akan Asad. Na nuna mata babu wani abu a ran Asad game da ita illa tausayi. A nan kusan rabin ɗalibai suka fara zuwa inda muke dan baya wanda baya jiyo hayaniyar da muke buɗe. Kamila ta ce lallai sai a sake ta ta yi min dukan tsiya, tana so ta ga waye ubana a doron ƙasar nan. Ta ce sai ta sa an kore ni a school ɗin. Sai ta wulaƙanta ni. Na ce da ita bata isa ba, ni na fi ƙarfinta. Ta ce ban san ta ba, to bara ta gaya min ko shugaban makarantar na a ƙarƙashin ta yake. In fact, ta yi cutar ai ba za mu iya kai ƙararta ko mu ɗauki mataki ba, don shugaban makarantar shi yana da hannu akan haɗa course masu nauyi a rana ɗaya don su sauke Asad. Ni ban ko sha mamakin hakan ba, haka biri ya dama biri ya kama da mutum. Daɗa tsayawa ne a gabansu, Asad yana jawo ni, na ƙi sam na ce to na ji, sai ta je ta yi duk abin da za ta yi, ni kuma sai na halaka ta. Ta ce za ta halaka ta ce sai ta ce zan halaka ta. A zuciya na ce eh, I will sure be the end of you. Na ce mata ranar hankali, na ce mata marar hankali, jaka, karuwa, har kin har da jikinki na san za ta ba da akan ta cimma burinta. Dan na daɗa cusa mata ƙunci, na ce who know in shugaban makarantar ma daduranta ne. Nan ta yi wani irin kukar kura ta kubce ta nufo ni da zarazaran farcinanta ta gwarza min a wuya, gefen wuya. Na yi sauri na riƙo hannayenta duka biyu na wanke mata mari. Wani mummunan faɗa ne ya kaure a tsakaninmu. Na yi nasarar yi mata shegen duka, na jajja suman kanta, na zana mata fuskanta da wuyanta da duk inda hannuna ya kai a jikinta. Almost blue black with so much aggression. Na janye, ana janye ni ana janye ta. Da ƙyar da fitina Fatima da Asad suka raba ni da ita. Sai kuka take yi tana amai, jin tana duk jikinta duk na rawa. Asad sai kallonta yake yi yana jiyo abubuwan da ke furtawa. It's not my fault. I have to do this, I have to do this and I will do this. Sai dai in zaki halaka ni ne. Ni ko duk sanda ta ce haka nakan jaddada mata sai na halaka ta akan Asad. Although I'm saying it is priority and seriously, amma cikin raina so nake ta ji a ranta ni ma zan iya fiye da abin da ta yi ma burinta akan Asad. Har muka bar wajen bata daina dire-dire ba. Gashi students kowa ya yi witnesses, wanda ba sa nan ma duk an shafa musu. But in abu ya shafi su Kamila ne, an san school authority ba ta cewa komai a kai. A cikin ɗaliban in banda Fatima babu wanda ya san asalin kan labarin. Kowa dai ya bari akan Asad muke faɗa. Sannan Kamila is fighting to be the best. Ni kuma I'm fighting for my brother, wasu ce boyfriend. Har yau ba san matsayina ba, saboda masu cewa ni budurwarsa sai sukan kafa hujja da cewa ai an ga sunana Andra Muhammad, shi kuma Asad Zain Shukur, so kawai akwai bambanci. Ranar dai ban mu je gida akan lokaci ba saboda daɗewa duka da muka yi. Ina ta kukan zuci direba aka turo, sai Asad ya karɓi motar ya sallame shi. Tafiya muke yi mai nisa can.
Ya kashe motar a gefen titi ya faka, bai ce min uffam ba, ya lumshe idanun shi ya rintse cikin nutsuwa. Kusan bayan awa guda sanda hankalin shi ya dawo jikinsa, ya juya cikin jiki a mace ya sa hannu zai jawo ni jikinsa. A hasale na bincike cikin masifa na ce kar ya taɓa ni. Zai min fuskar tausayi na rintse idanuna sam da ya dame ni sai tas na wanke shi da na wanke mai fuskarsa da mari a kan kansa ya sauke min kamar maraya. Sai da na ƙarƙare masa tus abin da ke cikin raina sannan na soma masa kuka. Na ce dama na sani Kamilan nan ba mutunci ba mutuniyar kirki ba ce, munafuka ce, amma Asad ka nace mata wai kana jin tausayi ka rufe idanunka, gashi ta samu dama tana wasa da mutuncinka. Na gaya masa halin da muke ciki kawu da mama akan rashin dawowar shi. Na ce ban ji daɗin yadda kawu ya furta cewa na yi masa ƙarya ba, kuma duk a kansa nake yi, me yasa bai saurare ni ba ya rabu da Kamila tun farko ba? To top it, it is been long and losing temper na a bainar jama'a har in yi faɗa da zage-zage, abin ya kassara min zuciyata. Kuka na yi ta mishi, ban yi shiru ba sanda na sa ya gane hakan sosai a ranshi. A hankalinsa sosai ya tashi kamar zai fitar da ransa yake bani haƙuri. Na ce yana cewa don Allah in saurare shi, ni kam sabida kaina ba daidai yake ba. Da ya lura da hakan sai ya haƙura, sai dai har muka isa gida ce mun yake yi ko ma ya ne bai kamata in ce zan halaka Kamila ba. We are lawyer, I know that he means by that, amma sai ban damu ba fushi ya riga da ya rufe min idanu. Sai nake ganin hala yau ma ko zai ce ba laifinta ba ne still, amma bai faɗa ba. Sai can da yamma sosai muka isa gida, ba wanda ya kalle mu bare ya kula mu. Haka muka zauna a ɗosane har kawu ya dawo ya aika a kira mu. A nan Asad ya sha balbalin bala'i har sanda kawu ya birkita masa zuciya da maganganu. Shi dai bai ce komai ba, amma duk dama yau baya jin ƙarfin gwiwa. Haka na daure don na taya kare kanshi wajen kawu, sai dai duk a banza. Dan da muka ƙi sam mu faɗi gaskiya mu amshi laifin mu a gaban kawu, sai ya zamto ko mama ba ta son amsa gaisuwar Asad a yanzu. Kawu sosai ya haɗe wani cikin fushin nasa, ni ma a wuya yake amsa ni, kwata-kwata bai ma san kallo na sau biyu. Don a ransa ya ƙudurce lallai sai Asad bai kwana a gidan ba ranar. Mu kuma mun ce lallai da asuba ya fita. Asad bai biye min a haka, amma bai cika tsawaita magana ba. Na lura dannewa yayi. Ni kaina na san in yayi zuciya zai iya fitar da duk abin da ke ransa game da kawu. Na masa faɗa, na nuna masa ko ma meye ai laifinsa ne. Don haka sabida ni sai ya ja bakinsa yayi shiru. Haka muke zuwa school mu dawo cikin wannan yanayi. Ƙarshen ta ma Asad sai ya daina rubuta komai a paper, sai dai yayi submitting blank ɗin mu fito ya ce mun baya jin yanayi ne. Raina na ɓaci matuƙa akan hakan. All I can think is Kamila. Gani take yi kamar akan abin da ta yi yasa yake ƙin rubuta jarrabawa. Da na isa school shi da complain sai ya nuna min ransa a ɓace. Ni ban ma sani ba ashe Asad shi kansa ba a daidai yake ba. A yanzu damuwar Kamila ma kwata-kwata ba shi ke a gabansa ba. Yadda iyayensa suka ɗau abin da zafi shi ke taɓa shi. Zuciyarsa a cunkushe yake kuma ba don ya so ba. Ya ce min, "Andra, ya isa haka. Ba na son ki sake shiga maganan nan bare har ki sake cewa za ki halaka rai a kaina." Ya daɗa jaddadawa cewa ba na so. Daga yau ma ya sawwaƙe min kar na sake shiga tsabgar shi da Kamila, na bar shi, shi ya san matakin da zai ɗauka a kanta. He say he does not need my he say he does not need me on that. Ai kuwa na hau dokin zuciya. Ranar Na daɗe ina yi ma kaina faɗa akan nuna damuwata akan Asad. I just feel I should let him to be tunda da gaske ya nuna min bai buƙata ta akan hakan. Na yi iya ƙoƙarina akan hakan amma na kasa. Wahala sosai nake sha wajen ɗauke idanuna akan abubuwan da yake yi da rayuwarsa a yanzu sabida ina matuƙar ƙaunarsa. Ban taɓa lura ba, shi ma ban san ya ransa yake ba, yake nunawa kamar bai damu da wani a jikin shi ba da yayi ba. Shi ma sam bai son wani abu ya je ya same ni ne. Da ƙyar na ɗaure, musamman da na ga ya fiye shiru ya kuma ƙara ƙaimin shan sigari da ya don ya kore ni a jikinsa. Finally I controlling myself, da ƙyar na kauda idanuna wajen ƙin ce masa komai har muka dawo muna rayuwar mu normal. Yau ana saura kwana ɗaya mu kammala jarrabawar mu, hutu mai ɗan tsayi za mu yi kafin mu dawo second year, kuma shine final year ɗinmu. Tsakanina da Kamila babu ko ga maciji. Sau da yawa mukan ci karo Asad sai ya ɗauke kansa ya haɗe ransa, bai ko kallon su, ni da nake kallon su kuma basa iya kallo na. Gulman mu ba inda bai zaga ba. Tun ranar Kamila sai ta riƙa yin abu sanyi sanyi, tana lagwas kamar munafuka. Some say she is ashamed of what I did to her. A wajen Asad kuma fassarar hakan daban take a ransa. Although a ransa ya riga da ya gama kintsa hanyar da zai koya mata hankali by now, a ransa kamar ya fahimci cewa yarinyar son shi take yi. Ranar da muka kammala jarrabawa, da wuri na fito na same shi a bakin ƙofa yana jira na. I know har yau baya rubuta komai. Faɗi smile ɗinsa ya sakar min, sai da na mayar masa ya amshi hannuna yana sako min. Na sauko muka fara tafiya. A nan bayan Fatima da muka yi wa sallama ba mu sake kula kowa ba, muka nufi inda muka ajiye motar mu. Muna kaiwa gaban motar Asad ya buɗe min na shiga. Cikin ƙanƙanin lokaci ya ja muka bar school ɗin. Bayan tafiyar mu a saɗaɗe Kamila ta fito a can gaba da jikin wani mota da yake yawan ɓoye ta, ko in ce rufa mata asiri in ta laɓe kullum don ta kalle mu. A nan har muka mule muka bar harabar school ɗin, tana rakuɓe tana sauke ajiyar zuciya cikin tashin hankali da har yau bata sami sauƙinsa ba. Yadda ta runtse ido ta yi sakakai, Allah kaɗai ya san yadda take ji a ranta. Ci gaba da sauke raunannun hawaye da take yi tana gogewa, can ta matsa gefe ta jingina kanta akan motar tsawon minti 5, sannan ta wanye ta sace ta koma a sace ta koma cikin ƙawayenta. Wani kallo suke binta da shi amma babu wanda ya ce da ita uffam har ta samu waje ta zauna. Su kansu yanzu mamakin ta suke sha. A kullum Kamila sai ta je fitsari all hours, amma ba wanda ya lura da cewa hankalinta a matuƙar tashe yake akan Asad. Ga wani mummunan kishi da yake so ya hallaka ta a kullum in ta kalli fuskarta a kusa da shi. Mu kuwa komawar mu gida muka samu kawu ya ba da aiki ana ta gyaran boys quarters a nan ana kwaskware shi. Yau mun yi wata wata muna jarrabawa amma kawu bai sake amsa gaisuwar Asad ba kwata-kwata, baya ma duba inda yake, kuma a kullum sai ya ɗaga ma mama hankali da surutai akan an ce masa kaza, an ce masa kaza. Gwara ni ma cewa yayi zai raba ni da Asad dan ya ga Asad ɓata ni kawai zai yi. Da ni da Asad tunda muna damuwa akan maganganun kawu har muka zo muka saba. A yanzu kawu ko mama bai fiye saka mata fuska ba sosai ba, shi yasa ma duk abubuwan da ke faruwa a bayan fage ba mu san shi ba. Daga ni har Asad ɗin ba mu san waye ba ne, amma tabbas a wani wajen ana gaya wa kawu wani abu game da halayen Asad. A wani reaction ɗinsa nake fahimta cewa da alama shugaban makarantar mu ya kira kawu kuma sun tattauna akan Asad ɗin. Sai dai kullum tunani nake yi, in har an gaya ma kawu Asad na shan taba, na san ba zai yi shiru ba yayi mita ba zai shiru ba yayi mita ba zai shiru ba yayi mita ba. Sai dai ya ɗau mataki kuma inda an gaya wa kawu matsalar Asad da Kamila, shi ma Na san kawu ba zai yi shiru a kai ba, but the way he talk now is alarming. Kullum sai ya ce zai ɗau mataki a kanmu sabida ba ma ji. Bayan kwana 14 da hutun ranar muna zaune a falon mama ina takura ta akan maganan bata wani kula ba, sai cewa kawai ta yi ai a school ɗinmu ne an ce ma kawu Asad yana satan fita a gidan nan, kuma an gaya masa yana zuwa party dare. Da na ji haka sai na ji hankali na bai wani tashi ba. Na yi shiru. Can mama ta ce, "Je ki ki kira min shi." Tun kan na ƙarasa tashi sai gashi nan ya fito yana saukowa da waya a hannun shi cikin sanar ma mama cewa Azad ne yake son yin magana da ita. Ba musu mama ta karɓa wayar, sai ta ɗan katse ta ce, "Asad, dama ina son ganin ka." Har zai zauna ta ce, "A'a, ba sai ka zauna ba. Babanka ne ya ce ka tattara kayanka duka ka koma can inda aka gyara, wato boys quarter. Ya kuma ce bai son ya dawo cikin gidan nan ya same ka." A take na ɗago na kalli mama, abin na matuƙar bani mamaki. Me hakan kawu yake nufi? Me hakan kawu yake shirin yi wa Asad? Sam ban san abin har ya kai a kori Asad a cikin gida a kai shi boys quarter ba shi ɗaya ba. Na sauke idanuna tare da ɗan ƙaramin salati na yi tsaf ina sauraron buguwar zuciyata. Asad kam daɗi ya kashe shi, ji yayi kamar an ce ya shiga aljanna da kamar ya shiga aljanna da rungure. Ule dama shi sosai ya gaji, yayi matuƙar gajiya da yanayin zamansa a cikin gidan da su da wuri ya amsa hakan. Ya kuma roƙi mama alfarma da ta ƙyale ni na taya shi packing a yanzu yanzun nan. Ba tare da sakin fuska ba mama ta kalli yanayinsa cikin takaicin abin da yake faruwa tsakaninsa da kawu. Ita kanta ta san shirye-shiryen al'amari ne kawai zai sa kawu ya kori Asad ya ajiye shi shi kaɗai. Who know? Amma jikinta yana bata cewa lallai kawu so yake kama Asad da hannun shi sannan ya fitar da wutar da ke cinsa a ransa. She just feels like Asad bai jin magana ne, taurin kai ne a kansa, wanda dole sai ta saita shi. Da ƙyar ta buɗe baki ma ta amsa shi, amma ko a jikinsa. Sai ya ma bar mata wayar ya kira ni ya ce, "Mu je ki je ciki." Ni kuma sai na kira Zulai sai muka haura ciki tare. Haka Zulai ta ci aiki jigila da kayan, mu kam ba abin da muke taɓukawa sai muhawara akan hakan. Asad ya ce wallahi hakan ya fi mishi don bai ga amfanin zamansa a cikin gida ba. Na ce, "Kawu ya yi haka ne don ya ƙure ka. Ni dai shawarata ka dakatar da duk wani abin da kake yi ko don ka wanke kanka a zarginsa." Asad ya ce min ya isa, amma still shi a rayuwarsa a hakan ya fi mishi. Haka kuma har ya muka yi shiru muka shiga fitowa da wasu kayan bai rusuna ba. Mama kuwa ta daɗe tana amsa wayar Azad. Ina lura kallon da ɗaya Asad ya yi ma yanayinta bai sake kulawa ba. A ransa gani yake yi kamar duk wani so da daraja akan Azad aka ɗaura, amma ban da shi. After 2 hours of packing, wajensa ya yi kyau sosai. One bedroom ne da kitchen da ɗan ƙaramin falo mai ɗauke da kujera mai kujeru dogaye guda biyu da kayan kiɗan sa na TV na kallo. Ban wani daɗe a nan ba na koma cikin gida na san zai yi wuya a bar ni har abada ina zuwa ta nan. Who know, hakan yana ɗaya daga cikin luggar kawu, hala so yake ya raba ni da Asad, dan sosai ya sa wani abu a ransa game da ƙaryar da muka yi masa a ranar. A ɓangaren Kamila kuwa abubuwa sun faskara, ji take yi kamar za ta haukace don babu kwanciyar hankali a ranta sam-sam. Kullum takan kwana sai ta yi tana ta tunani mai zurfi. Yes, gashi dai ta yi game ɗin kuma ta ci nasara, ta komo da martabarta da farin cikin mahaifinta, kuma tun a lokacin aka sake bata dukkan wani dama a gidan. A yanzu bai fi saura kawai result ya fito ba ne a batta har wildebeest Ɗinta. Sai dai bata jin daɗin komai a yanzu. Asali ma bata wani ci bare sha, kuma in ta tuno Asad baya iya daina sauke hawayen, in ta tuna Asad bata iya sauke hawayenta, hawayen da bata san ma'anarsu ba. Har cikin ranta ta san Asad ya fi ƙarfin su. Result ɗinsa na farko ba ita kaɗai ta tsorata ba, ko shugaban makaranta ya ce Kamila ba za ta iya kamo Asad da sauƙi ba. Shi dai ilimi baiwa ne daga Allah, duk da ita ma tana da baiwar, amma kowa ya san naci da buri shi ya fi yawa. Asali tsoron hakan ya sa ta fahimci za ta buga wannan game ɗin a kansa, amma deep within her heart bata so ba.